Mutum ya ce maka bismillah, zaka ci abinci ko ba zaka ci ba? Idan ka iske wani na ci abinci ya ce ma bismillah, zaka ci ko ba zaka ci ba? Zaka ci? Tayyib. Imam al-Khattabi ya ce fihi dalilun, ku kiyaye wannan matsala tana da kyau. Fihi dalilun ala anna at-ta'am al-fuja'a ghayru makruh. Wannan dalili ne cewa abincin da ake wa mutum bismillah wanda bai shirya ba, ba makaruhi ne a ci ba, amma da sharadi. Idza kana al-akilu ya'lamu anna sahib at-ta'ami qad yasurruhu musa'adatahu. Idan ka san wanda ya ce maka bismillah da gaskiya kai, idan ka san har zuciya ce da gaskiya kai, kana jin daɗi, yana jin daɗi in ka ci, to ba makaruhi ba ne. Ala wa ma'lumun anna alqauma, sananne ne su waɗancan mutane su Jabir da suka ce sun gayyatai, kanu yafrahuna bi musa'adati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iyahum. Kowa ya san suna jin daɗi, suna farin ciki Annabi sai ya taimake su wajen cin abinci. Wa yatabarrakuna bi mu'akalatihi, kai suna neman albarka ma da ci tare da shi. Wa inna ma ja'atil karahatu, inda karaha ta zo, malaman da suke cewa makaruhi ne, don akwai malaman da suke cewa makaruhi ne ai ma bismillah ka ci abinci, suka ce idza kana la yu'manu an yasu a zalika sahibu ta'ami, idan baka da tabbas sahibu ta'ami, idan baka da tabbas cewa wannan ba zai muna nama wanda ka yi ma bismillah ba, wa ya shuqqu alaihi, ba zai tsananta mai ba. Kaga idan zai tsananta mai, menene hukunci? Makaruhi ko? Ibn Uthaymin ya ce haramun ne. Ya ce duk wanda ya zo ya ce maka bismillah, ka tabbata ba da gaskiya ke ba, abincin nan bai isa ta yi, ya wahala, ya wahala, ya samu abinci da kyar, da yana jin nauyin kai cewa bismillah, ya ce in ka ci, ka ci haramun. La takulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin. Da wannan hujja aya ka hujja, ya ce ka san ba an taradin ba ne, ka san kima ka yake gani, ka san girman ka, kunyar ka yake ji, ya ce maka bismillah, ka zo ka ci abinci ne, ka ci haramun, don ka ci dukiyar mutane ba an taradin ba, ba an tibi nafsin ba. Haka sai a kiyaye, ba ko da shi wanda ya ce maka bismillah ba da gaske, kai ma kana iya gane haka nan. An ce wani ya ce jama'a bismillah abinci, suka ce a mun gode, ya ce ni ni gode. Da muka zo kuka sa bai haji ba. Sai da haka in an ɗibi nafsin ne, da haka duk wani abu ana gane akwai mujamala. Wani bai san mujamala ba sai ya zo ya yi, ya zo ya zamna kawai sai ya ƙare. Kaga bai kyauta ba, ba daidai ba ne. Ka ci dukiyar mutane ba su so, don ɗaya sun kasa yi maka magana sun.